الحمد لله الذي رفع بالعلم أقدارا وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء لا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واكتفى أثرهم إلى الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato a 22 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda watan Zulhijja shine watan 12, yayin daidai da wato 8 ga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Hamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd. Wannan suke riƙe da littafi a hannunsu, kusan wannan shine majalisi na 68, 60 da da tara ne ko? Da tara ne ko? Anya Ali, haka ne? Na ganin ka. A'a, ko kawo saɓani mana. Da takwas ne ko? Sai kuma nawa? Malam Shanuna, da bakwai ne, da takwas ne. Ba a shafi 242 ba? Da takwas ne. To, shi kenan, muje. To, malam yana kawo malamai, ya kawo malami na ɗaya, ya kawo na biyu, cewa almabahas sani a alamus sufiya wa alaqatuhum bi shi'a wa tashayyu, wato manya-manyan malaman sufaye da alaƙar su da shi'a da shi'anci. Ya kawo Ibrahim bin Adham, ya kawo Shaqiq bin Ibrahim al-Balkhi, ya kawo Ma'ruf bin Fairuz al-Karkhi. To sai na huɗu shine Bishir al-Harith al-Hafi, wanda ya rasu hijira 227. Tarjama lahu al-Qunsari wa qala fihi. Qunsari yayi tarjamar sa, ya faɗa akan sa yake cewa: Ash-Shaykh al-Arif al-Kashif al-Mutasawwif as-Safi. Kai daga ji ka san wannan title ɗin su ne. Ash-Shaykh al-Arif al-Kashif al-Mutasawwif as-Safi, ahadu arkani rijal at-tariqa, ɗaya daga cikin rukunnan wato ɗariƙa, wa wahidi fursani majalil haqiqa, ɗaya daga cikin gwaraza na majalin haƙiƙa. Min alladhina hum ala tabaqati al-ula, yana daga cikin waɗanda suke kan ɗabaƙa ta farko. Wa fi darajati al-ulya, yana cikin waɗanda suka kai daraja ta ƙololuwa, min maqamatil arifina, a cikin muqamai waɗanda su suke faɗa a matsayin arifai. Wa manazilis sa'irina, da kuma manazil na as-sa'irina, mushtahiran fi zuhdi wal wara'i, wanda ya shahara da zuhudu da tsantseni, wat taqwa wad din wal ma'rifatu wal yaqini, da taqwa da addini da ma'arifa da yaqini. Wa dhakara an ulama'i shi'a annahum dhakaru anna tawbatahu, suka ambato daga malaman shi'a cewa dalilin da yasa ya tuba shi Bishir bin al-Hafi ko al-Haris al-Hafi, Kanat anna taubatahu kana ala yadi al-imam Musa bin Jafar al-Kazim, to ya tuba ta hannun al-imam Musa bin Jafar al-Kazim, sabi a immatihim, wanda 'yan Shi'a suke lissafawa a tsarin imaman da suka ce Allah ya naɗa, sahabbai suka zo suka ƙwace shugabanci, kuma khilafancin nan yana gaba da annabta da manzanci, to shine imami na bakwai. Hina marra ala babi darihi, lokacin da Musa al-Kazim ya zo wucewa ta ƙofar gidansa, wa huwa ala ma'idati sukurihi, yana kan teburi na kayan maye, wala hawihi, yana shaye-shayensa, wa gina'ihi, ga kayan kaɗe-kaɗe. Fa wa'adahu, sai al-imam Musa bin Jafar al-Kazim ya masa wa'azi, fa kharaja min darihi hafiyan, ya fita daga gidansa wato ko takalmi babu, hatta laqiyal Kazim, har sai da ya haɗu da Kazim. Fataba ala yadihi wa atadara wa baka, ya tuba a hannunsa, ya kawo uzuri, yayi kukan da ke nuna cewa yayi nadama akan shan kayan maye da yake yi, ga kiɗa, ga waƙe-waƙe, ga wasu abubuwa dai marasa kyau. Wa yadhkuruna, suna ambata cewa annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil manami, to ya ga manzon Allah cikin bacci. To yanda cewa ma suka ya ga annabi cikin bacci, ai da sauƙi ko, tunda duniyar musulmi ba ta yi saɓani ba wajen ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin mafarki. Amma maganar wani ce maka ya ga annabi ƙuru-ƙuru, da wannan ko gabakin wa ka ji ta, maganar banza ce. An gane? Kuma masu cewa fa suna ganin annabin nan, ba wai fa ba sa ganin wani abu ba ne. Da gaske wallahi suna gani, amma abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa ake so musulmi ya karanta sifar manzon Allah ya san shi, ko kuwa? Dan manzon Allah ba cewa shedan ba zai iya zuwa ce maka ni ne annabi ba, a'a, cewa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Sura ta ce shedan din ba zai iya ɗauka ya sa maka kanshi ba. Don baka karanta surar annabi ba, ka sanya sifar annabi take a ilimi, abu ne mai sauƙi shedan ya zo ya wasa da hankalinka ya ce maka shi manzon Allah ne. Kuma yana yi ma wasu da yawa a cikinsu. Mutum ya ga wani abu kawai ya fito sai ce annabi ya gani. An fahimta yi. Fa zakara lahu, ya ambata gare shi, min asbabi rif'ihi wa raf'ihi, daga cikin sababban ɗaukakansa, bayna aqranihi, tsakanin tsaransa, shine khidmatuhu lis-salihina, yin hidima ga mutanen ainihin wato kirki. Akwai, kamar yadda muka sha faɗa, cewa wani daga cikin waɗanda suke wannan da'awa ɗin, akwai wanda ya yi da'awar cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya zo ya bayyana gare shi, ya ga manzon Allah. Da ya ce ya ga annabi a nan cikin wanda wa'annan cikin wa'anda suke ‘yan ɗariƙu ne ba, amma ‘yan ɗariƙun na ƙadiriya, ya zo ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma shi kansa da ya yi da'awar cewa ya ga annabi, ya faɗa daga ƙarshe wani ne ya zo ya bayyana gare shi ya ce mai shi annabi ne. Bari mu duba mu gani, in mun gani mu saka sautin saboda hujja da dalili. Kar ku ɗauka ko ba sa ganin wani abu. Wallahi suna ganin wani abu, amma kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke gani ba, wani abu suke gani can daban. A zo a yi ta rigima da su. Mutum ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An gane? To kun ga sai ya ce khidmatuhu lis-salihin wa mahabbatuhu li ahli al-bayt, yayi wa bayan Allah mutanen kirki hidima, sannan sai san sa ga Ahlul Bait. Wa yadhkuruna, suna ambata cewa annahu yara Ali bin Abi Talib fil manami, yana ganin Sayyidina Ali a cikin bacci, ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, mimma ya'tabiruhu shi'atu was-sufiyya min al-karamati, wanda da 'yan shi'a da sufayen suke ƙirga shi a matsayin yana cikin karamomi, cewa yana ba da labarin yana mafarkin ya ga annabi, yana mafarkin ya ga Sayyidina Ali. To kaga mu, kamar yadda na faɗa na ce, su wa'annan da suke cewa suna mafarki, ai da sauƙi. Mu fa yanzu ƙuru-ƙuru mutum zai ce maka ya ga annabi ba, ƙuru-ƙuru zai ce maka ya ga annabi, ba wai a mafarki ba, ganin ido ƙuru-ƙuru mutum zai ce maka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce ainihin wato rigiman ma da ake yanzu. To shine sai malam ya ce wa yadhkuruna annahu wa yaqulu, wato shi Kunsari yana faɗa fi tarjamatihi cewa annahu min asbatihi, daga cikin jikokinsa akwai ash-Sheikh Abdul Karim bin Muhammad al-Mahrum bi Sibt Bishr al-Hafi, wa annahu kana min ulama al-imamiyya. Da ka dan ɗansa ko jikansa sai da ya zamanto yana daga cikin malaman 'yan Shi'a imamiyya. Wannan ya zo cikin Raudatul Jinan ko Raudatul Jannat, mujalladi na 2, shafi na 129 da shafi na 134, wa Tara'iqul Hada'iqi kama fi As-Silatu Lishaybi, juz'i na 1, shafi na 385. Sai ya ce fa shi'atu tusni alaihi, in shi'a suna yabansa, wa kadhalika sufiya, haka nan sufaye suna yabansa. Wa yaqulu al-Khatib al-Baghdadi hina dhakarahu, ya ce inna islam ahad ajdadihi, ɗaya daga cikin musuluntar ɗaya daga cikin kakanninsa, kana ala yadda Ali bin Abi Talib, ta hannun Sayyidina Ali ne. Wannan ya zo cikin Ar-Risalatul Qushayriyya, juz'i na 1, shafi na 85, da kuma Tarihu Baghdad al-Khatib, juz'i na 10, shafi na 280 da 79. Kamar yadda dai yanzu kana ji kana kallo, wani lokaci abubuwa sai su yamutse. Na faɗa na ce ba wai dan ba a samu ba da nasaba ingantacciya, sai dan ba wannan ba ne asali, ba akan shi Allah ya gina mutane ba ko ya aiko su. Samun wanda yake da alaka da gidan annaba a ce jikan annaba ne. An fahimta yi? Ka duba yanzu kaga kwanan nan, ba ka kwanan nan suna rigima ba, wai wani ya kirkiro wata ɗariƙa, sunanta ɗariƙa Fatimiya. Eh, ko ɗariƙar Fatimiya, suna nan suna rigima da shi, sun ce ya shigo da sabon addini. Ai daga ɗariƙar Shehu Tijjani an gama, ba wata ɗariƙa a duniya wasu sunanta ɗariƙar Fatimiya. Eh, saboda haka sai a ce wannan sharifi ne, wannan ma sharifi ne, kuma ƙiri-ƙiri wannan sai a ce sharifi ne, sai ya magana, sai wani ya fito ya ce shi wannan da aka ce sharifi ne ƙarya yake, maƙaryaci ne. Ana samun wannan tsakanin yin shi'a, saboda a ƙa'idar shi'a duk wanda ka gani da wannan baƙin rawanin to sharifi ne. Sai ya magana, wannan shi'an ya fito da zage shi ya ce ƙarya yake. Kaga kenan ya zagi jikan wa? Ya zagi jikan annabi. Ko wani ya fito ya magana a ce sharifi ne, wani ya fito ya mai raddi. Haka ake, kuma an ce duka duk sharifi ne. Eh, to ahli sunna ba suka damuwa da wannan ba a matsayin usul, saboda asali annabi Allah ya aiko ya ce abi, sannan ya ce wa in tuti'uhu, in manzon Allah kuke bi za ku samu shirye. Shi yasa tambaya ta huɗu a kabari da za a yi wa mutum banda man rabbuka, ta biyu ita ce man nabiyuka, sannan wa ma dinuka. Za a tambaye ka waye annabinka, sannan me addininka, ita za a tambaye ka. Duk wanda ka ba da amsa in aka ce maka waye annabinka, ka faɗi wanda ba shi ba, to matsala ne a kabari. Wadaka alal itlaq, mu jama'ar ahli sunna babu wani ɗan adam da Allah ya lizumta mana mu bi shi 100% sai manzon Allah. Tun daga kan duk wanda ka sani wanda ba shi ba, biyayya san murtabita ce Da bin Allah da Annabi, shi ma wannan mutumin tana da ƙaidi. To wannan yasa yanzu sa Imam Shafi'i da nasaba ingantacciya yana da alaka da gidan manzon Allah, amma baka cika ganin Ahlus sunna sun ɗauki wannan abun a matsayin shine abin da ɗaya daga cikin a'imma na mazahibul arba guda hudun nan yana da wannan nasaba, amma ba shi ba ne abin da ko shi ya tinƙahu da shi. Rukunsa da sunnar Annabi da binta shine babban abin jigon abin da ake takama da shi. Ina fata an fahimta. To zaka samu ana ta rigingimu da saɓani akan wannan matsalolin nasu ko a nan Najeriya. Sannan mutum na biyar shine Taifur bin Isa Abu Yazid al-Bastami ko al-Bistami, wanda kuma shine dab'i ingantacce, Abu Yazid al-Bistami da kisra, ba Bastami ba da fataha. Ya rasu hijira 261. Ya ƙulu al-Khunsari, ya faɗa a cikin tarjamar sai ce: ash-Shaykh al-Arif al-Murshid al-Kamil al-Wasil al-Mutaqaddim al-Fadil al-Mutasawwif min arbab at-tariqati, yana daga cikin iyayen gida manya-manya a ɗariƙa, mausufin, wanda aka siffanta shi bai tamamiyatul ma'arifa, da cikakken ma'arifa, wa kasaratul riyada, ga yawan riyada shine tarbiyya. Walahu maqalatun kasira, yana da maganganu masu yawa, wa mujahadatun mashhura, da ƙoƙari wanda ya shahara, wa maqamatun mahmuda, yana da matsayi waɗanda aka yabo, wa karamatun zahira, yana da karamomi waɗanda suke a fili. Wa zakara an ba'd ulama'i shi'a annahum zakaruhu, shi Kunsari ya ambaci cewa an ambata daga cikin malaman Shi'a sun ambaci cewa min jumlati talamid Imam Ja'far as-Sadiq, wa yana daga cikin ɗaliban al-Imam Ja'far as-Sadiq, wa annahu kana saqa'an lidarihi wa mahruman ala asrarihi. Sannan yana daga cikin wanda suke shayarwa a gidansa, yana daga cikin wanda suka san asiran gidan al-Imam Ja'far as-Sadiq. Wa zakaru annahu kharaja anil awtani, sun ambaci cewa ya fita wato daga ƙasashe, wa safara 30 sanatan wartada, ya fita shekara wajen ainihin wato 30 yayi tarbiyya, wa khadama 113 min al-mashayikh, yayi wa malamai 100 wato da wajen 13, hatta wasala ila khidmati Imam Jafar, ta hanyar yi wa malamai hidima ne har sai da ya kai zuwa ga al-Imam Jafar as-Sadiq. Fa wajada fi khidmatihi ma huwa al-maqsud, a wajen hidiman al-Imam Jafar as-Sadiq ya samu abin da yake buƙata. Muna ci gaba da faɗa wa duniya cewa al-Imam Jafar as-Sadiq ba fa shi da alaka dawa da shi a alaka ta ainihin wato ta nesa ko ta kusa. Saboda haka in Shi'a runtu suka yi suka ce al-Imamu Jafaru Sadiq ɗan Shi'a ne, Jafaru Sadiq bai da alaƙa da Shi'anci, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ina fata an fahimta. Wannan bayanin mun sha yin shi a gurare daban-daban don mutane su sani. Kuma yanzu tunda duniyar ilimi ya zamanto kaman a gida ɗaya take, in an faɗa abu in mutum bai yadda ba, ai yanzu yanzu nan yana iya yin searching ya tabbatar ko dan ya tabbatar da abin da ake faɗa. Da haka al-Imamu Jafaru Sadiq dan shi ake jingina kansu zuwa gare shi. Cikakken sunansa shine Abu Abdullahi Jafar bin Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib Al-Hashimi Al-Qurashi. Idan ka ɗauko alkunyarsa Abu Abdullahi da yake dan ku, to Jafar, Jafar ɗan Muhammad, kaga biyu kenan. Muhammad kuma ɗan Ali, ko Ali kuma bin Hussein, Hussein kuma ɗan Ali bin Abi Talib. Tsakaninsu zuwa sai na Ali kusan mutum huɗu ne. An haifi al'imamu Jafar Sadiq hijira na shekara 80 a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'imamu Jafar Sadiq ya rasu hijira 148 ya rasu. Kusan tazararsu da al'imamu Abu Hanifa shekara ɗaya ne wajen haihuwa.
An haife kamar da shekara 80, aka haifi al'imam Abu Hanifa da shekara 81. Wannan shine. An yi wa al'imamu Jafaru Sadiq laƙabi da Sadiq ne saboda mai la'annahu lan yu'far anhu al-kadhib, saboda ba a san ƙarya tattare da shi ba tun san da ya taso. ‘Yan Shi'a sai suka ɗauke shi suka sa shi a matsayin shine imami na shida. Shi yasa muka ce muku Musa ɗansa shine imami na bakwai a jerinsu, suka sa shi a matsayin shine imami na ainihin wato a shida a tsarin ‘yan Shi'a, amma bai da kowace irin alaƙa da su, ƙarya suke yi. Al'imamu Jafaru Sadiq ba ainihin wato ɗan Shi'a ba ne. To wannan al'imamu Jafaru Sadiq ɗin da ake magana, yadda yake jika ta ɓangaren Sayyidina Ali ta ɓangaren uba, to haka yake jikan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren wa? Ta ɓangaren uwa. Don mahaifiyarsa kowa ya sani cewa tana da alaƙa da Abubakar Siddiqu, Allah ya kare su da yadda. To shi yasa in ka karanta tarihi ingantacce, rigingimun da mutanen nan suke so su haɗa a musulunci ba za su taɓa samun damar haɗa wannan ainihin wato rigimar da suke so su haɗa ainihin wato a musulunci ba. To shine sai malam yake cewa a wa zakaru, suka ambaci cewa anna silsilata asanidi sufiya, wato silsila ta isnadin sufaye, tantahi ila a'immatuhum al-ma'sumina, tana karewa zuwa ga a'imma ma'asumai, kan tiha isa'ilul ulumi, kaman karewar sauran ilmin muka, wal hikam, da hikimomi, wal ma'arifi, da ma'arifofi, ilaihim, zuwa gare su. Wa anna minha as-silsilatu at-tayfuriyya, daga ciki akwai silsilar da suke ce mata at-tayfuriyya, wallati akhadaha Abu Yazid, wannan shi Abu Yazid ya karɓi wannan silsila din an Imamuhum as-Sadiq, daga al-Imam Ja'far as-Sadiq, haka suke faɗa. Wadalika ba'da an khadamahu 18 sana, bayan ya masa hidima shekara ainihin wato 18. Faqala lahu as-Sadiq, sai al-Imam Ja'far as-Sadiq ya ce masa yawmin watana, hatil kitaba min ar-rab, da komai littafi. In an ci arraf shine lauhun tudau alaihi alkitab, allan da ake dora littafi a sama, kaman ka iya cewa kanta haka wacce za a dinga dora littafi amma a sama take. Faqala, sai ce, yabna Rasulullahi, wa aina arraf, ina raf ɗin nan yake? Faqala, sai ce, fawqa ra'sika, gashi nan saman kanka. Wa anta mundu sinina indana wa ma ra'aita arraf, shekaru wajen 18 kana tare da mu kana mana hidima, amma wannan allan da ke saman ka ga littafi nan baka taba ganin shi ba. Faqala, sai ce, yabna Rasulullahi, shuguli bika wa bi anwarika mana'ani an hada, ai shagaltuwa ta da kai da hasken da nake samu a gurin ka shi ya shagaltar da ni, shi yasa hatta wannan abin da ke kaina ma ban taba ganin shi ba. Faqala lahu, sai ce masa, qad tamma laka al'amru, ai al'amari ya cika gare ka yanzu, imda ila Bistama, to yanzu ka tafi Bistama, tunda Bistami din nisba ne zuwa ga garin su. Shine za ku ji rigirigi kafin ya rasu yana cewa wai Abu Yazid al-Bistami ya ce, man Arafa ne, duk wanda ya san ni, wa Arafa ismi, ya san sunana, da kalal janna. In ne ka san sunan Abu Yazid al-Bistami, to shikenan, daga sanin sunansa shikenan kai ka shiga aljanna. Wad'un nasa, ka kira mutanen, ilallahi subhanahu wata'ala, zuwa ga Allah, wa ila rasulihi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila awliyaihi. Naga Dr. Birnin Kudu yayi wata magana, an samu wasu suna ta ƙoƙarin wai sai sun mai gyara. Maganar da ya ce abin da Bahaushe yake faɗa, kayan Allah nawaye ba ka Bahaushe ke cewa da ababin tauhidi da aƙida, wannan maganan kuskure ce. Abin da ya kamata a ce kayan annabi ne nawa? Na Allah. Kun san akwai karin maganan da Bahaushe yake yi amma ba daidai ba ne. Ita ce kwanaki Malam Nuhu Ribadu ya ɗauka sai ya faɗi ɗaya daga ciki. To wasu marasa insafi sai da suka tashi sai suka ba Bahaushe ba ne ke cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar.
Wannan maganar ita ma kuskure ce. Suka je asibitin ƙashi ka gani, in hannun mutum ya samu matsala ko ƙafarsa, ba kyauta ma ake yankewa ba, sai an biya a yanke. Amma sai Bahaushe sai ce wai hannunka ba zai yi riɓe ba ka yanke kaiwa. Galat, kuskure. Ko Bahaushe ya ce wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da ruwa ko da wuta, ka shafa mana kawa. Ka ga mugunta ne. Ga inda wuta ta kama kuma ka ce wai ka shafa mana ka ruwa. Idan lala gidan makocinka ya kama da wuta, me ya kamata kai gidanka ka zuba mai ruwa ko ka kai gudunmawa a kashe wuta? Eh, kaga akai agaji. Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, abin da ya kamata a yi a tare a kashe mai, a kashe wutar, ba wai ga inda ake buƙatar ruwa ba can kuma wai a ce wai kai nan wai nashi ya kama da wuta, wai naka a shafa maiwa ruwa. To wannan na ciki. Ko Bahaushe ya ce idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kanwa, kaga ba dai ba musulunci ba ne. Abin da ya kamata, in jifa ta tsallake kar ta faɗa kan kuwa. A babin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. To wannan yana daga cikin nau'in cewa kayan Allah nawa? A'a, abin da ya kamata a ce kayan annabi nawa yi. To da ya tashi, shi wanda yake so sai ya kara maganan, sai ya ɗauko maganan cewa annabi yana ba da aljanna. Da labarin tambaye ku, aljanna kayan waye? Shi annabi ai meye ma'anan mubashir? In Allah shi yasa ya faɗa maka, ya ce wa anal qasimu, ni mai rabawa ne, amma waye al-mu'ti? Allah. Shi yasa ya faɗa da bakin sa ya ce Allahumma la mani'a lima a'taita. Allah, duk abin da ka hana ba wanda ya sai bayar. Ba ka abin yake ba? To wannan dalilin yasa kaga ai akwai mutanen da annabi ya so su shirya, amma Allah ya ce masa laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. To al-mubashshir wanda Allah ya ga dama ya bashi, sai a ce wa annabi kai faɗa mai ga matsayin shi. Shine al-mubashshir din. Yana ba kawai a me yasa da yake faɗan adadin waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, da Wakashi ya miƙe, ai kaga cewa yi ka roƙan mun Allah ya sa ni cikin su. Ba annabi ya ce ba kana ciki? Kenan da ya ce yana ciki, saboda shi ya san ba annabi ba ke tsewa ke, sai ce ka roƙan mun Allah ya sa ni a ciki, sai ce kana ciki. Ma'ana annabi ya roƙi Allah an yi me? Wani da ya miƙe ya ce a sashi, ba annabi cewa ba Okashi ya riga ka ba? Haka annabi ya faɗa, ya ce Okashi ya riga ka. Ga ayoyi nan da yawa, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah shi yake aikata abin da yake daga dama shi yake. To yanzu a aqida, a babin tauhidi, yanzu nan wayannan mutanen sai wani ya miƙe ce maka daga wannan magana, sai ce kuma baka san annabi, kai makiyin annabi ne. Da kai kuma da aka ce haƙƙin Allah ne, baka yadda haƙƙin Allah ba, kai ma baka san Allah ne, kai ma makiyin Allah ne. Yana ba ta an fahimta. To wannan yana ciki. To shine sai yake faɗa cewa ban Nasiru, ko za ku rage speaker nan ta rage wannan ihu. To shine sai yake faɗa cewa wannan sai su ɗauko haƙƙin Allah su ba annabi. Kana ƙoƙarin kararrabe cewa manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya, Allah kuma yana da haƙƙi na bauta, sai su cakuɗa biyu da wannan, sai su yi amfani da shi, sai su kuma ba ka san annabi, kai maƙiyin annabi. Haka suke. An fahimta yi? Wadda ka wannan karin maganan da gaske kuskure. Kayan wa? Annabi na Allah ne. Saboda Allah yana, annabi yana cikin kayan Allah. Shi yasa sai yadda Allah ya ga dama ya yau da shi. Amma ba za ka ce Allah annabi yadda ya ga dama da Allah haka yake yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a sani, a kiyaye wannan. Wani lokacin kuma Bahaushen ya tashi karin magana sai ka ga yayi daidai.
Yanzu zaka ji Bahaushe ya ce sanin gaibu sai wa? Sai lillahi. Ba ka Bahaushe ke cewa ba? To wannan kuma bayan ya yaɗa cikin mutane sanin gaibu sai lillahi, kaga daidai ne ko? To sai kuma gobe kaga ana rigima da wani, sai ka ji kuma ya ce maka bai yadda babban da Allah kuma din akwai wanda ya san wa ya san gaibu. Yayin da ake maganan gaibi mutlak, shi kuma sai ya ɗauko gaibi muƙayyad yana rigima akan shi. Ka fahimci sanda ake ce maka ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba, to ana maka maganan gaibi mutlak ne. Saboda Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha, a wajen sa mabudin gaibi suke. Kafin ya faɗi wannan sai da Allah ya ce wa annabi ka ce musu qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Ni ina da hujjar da ke nuna cewa Allah ne ya aiko ni, amma kuka ce ƙarya nake. Allah ya ce ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke cewa in an isa na aya in kawo, sai ce ba a hannuna yake ba. Kenan yana hannun wa? Yana hannun Allah. Sai ce musu inal hukmu illa lillahi, ba mai hukunci ya zartar da cewa a kawo aya in ba Allah ba. Ya qussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Ya ce musu qul, ka sake ce musu law anna indi ma tasta'jiluna bihi, abin da fa kuke cewa a kawo da a hannuna yake, ay la qudiyal amru baini wa bainakum, da tuni kuna cewa a kawo an gama. Kenan hatta annabin yadda yake neman wani lokaci cewa Allah yi, ba haka Allah yake ba, sai ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce masa wa in kana kabura alayka iraduhu, in kana ganin ya maka girma bijire wasu, fa in istata'ta, idan zaka iya, an tabtagi nafaqan fil ardi, ka nemi tsani ka hau mai sama, an tabtagi nafaqan fil ardi aw sallaman fis sama'i fa ta'tiyahum bi ayat, taqdirin sa shine faf'al, ka aikata, ko fa ma amanu, ko kai haka ba za su imani ba. In dai zaka iya, kana ganin kaza kaza, Allah sai ce to. Yasa Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna minal jahilin. To kaga nan gurin da ya ce inda a hannuna abin yake, ai la qudiyal amru baini wa bainakum, kenan abin ba a hannun annabi yake, yana hannun wa? Yana hannun Allah ne. Allah shine mai du, shine shakundum, subhanahu wata'ala, shike yadda ya ga dama. To da Allah ya gama nan sai ya ce to wa indahu, a wajen Allah ne kawai mafatihul gaibi, mabudan gaibin suke, la ya'lamuha illa hu, saboda wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi kadai ya san abin da ke tudu da teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa mi, ba wani ganye da zai faɗo a duniya, a jikin kowace bishiya, a duk inda zai faɗo a duniya fa yana sanar da shi. Wala habbatin fi dhulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko bisasshen abu, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani, lauhil mahfuz. Allah yana sanar da shi, ya sa an yi mai an rubuta. Da Allah wa ke da cikakkiyar kamalar sanin abu haka bitafsilin sa? Kaga Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa sai ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. To bayan Bahaushe ya faɗi waccan maganar, ya ce sanin gaibu sai wa? Sai Allah. Sai ga kuma an zo ana rigima da wani, sai ya ce maka a'a, ai banda Allah wannan ma ya san irin abin da Allah ya sani. Daga cikin gaibin shine shi za a kiyama, wannan ba wanda ya sani. Amma wallahi cikin yan ɗariƙun nan akwai wanda naji ya ce manzon Allah ma ya san yaushe za a tashin kiyama, annabi ma ya sani. Ka ce mai ba haka bai ci Allah ya kashe shi, kai ɗin nan maƙiyin annabi eh. Shi kuma gashi ya ɗauki matsayin Allah ya bawa. A gane alaƙa tsakanin Allah da annabi fa tsakanin alaƙa ce tsakanin alkhaliqu da almakhluq. Kuma Allah ya faɗa maka ce afa man yakhluqu kamar la yakhluqu. Yanzu dan Allah wanda ke yin halitta suna iya zama a cikin matsayin su da wanda bai yin halitta? Kaga bai yiwa. To wannan kuma kowaye akan wannan babin ne. Shi yasa Allah ya tattara kowa a alkiyama in an zo gaban shi ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa idan kiyama ta zo zai zo gaban Allah ya tsaya ne, alaƙarsa da Allah shi bawan Allah ne. Da manzon Allah in zai zo gaban Allah ya tsaya da Allah, da me zai fito ciya da shi ko gobe alkiyama? Da kasancewarsa abokin Allah ko ƙanin Allah ko wan Allah? Sai dai me? Sai dai bawa. An fahimta yi. To shine sai yake cewa wa yaqulu ko A duba mun gurin. Sai ya ce wa ma'alumun, abu ne sananne, min siratihi wa tarihihi, daga tarihinsa, fi kutubu sufiya, anna ahla Bistama, su mutanen Bistama, qad nafawhu min baladihi, sun kore shi daga garinsa, saba'a marratin, su bakwai, shi Abu Yazid al-Bistami, litakallumuhu fi tasawuf wal maqamati, saboda yayi magana akan abin da ya shafi ilimin sufanci da muqami da sufaye. Ka san in suka ɗauko wata tabargadar, to kai kana ji ka san sai a hankali. Wannan ya zo cikin at-tabaqatul kubra na ash-Sha'rani, juz'i na 1, shafi na 15. Wa hadhihi dalalatu, malin ya ce wannan yana nunin anna da'watahu kanat muwafaqatan lima alaihi shi'a, da'awarsa ta dace da abin da in shi'a suke kai ta wani ɓangare, musamman da sunan ahlul baiti. Yanzu ko a nan ai kana ganin wa'annan su da suke muke tare da su da sunan yan ɗariƙu, amma akwai magana da sun buɗe baki suna yin ta, kasan cewa magana shi'a suke wakilta da wannan magana, ko ba haka ba ne? Haka ne. Wa mukhalafati lima alaihi ahli sunna, da kuma saba ma abin da ahli sunna suke kai. Ahli sunnan duniya ba su yi saɓani ba tun daga na farkon su har na ƙarshen su, ta bayan annabi duk duniya babu wanda ya fi kowa daraja kamar sai na Abubakar. Daga ciki har da Shehu Ibrahim ya a cikin Fidiya da Tafsir, ƙarƙashin illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Amma da Allah ba ku sha gani ba, yan ɗariƙun nan suna ɗaukowa su nuna cewa Sayyidina Ali ya fi kowa daraja da falala cikin sahabbai. Maganan cewa ba wai mun ce sai na Ali bai da daraja ba ne, a'a, bar ma kowa ya sani tsarin ahli sunna wajen daraja daga Abubakar, Umar, Usman, sai sayyidina wa. To rikicin mu da Shi'a, su ba wai maganan an fa Abubakar ba ko Umar ko Usman, su a aƙidar su har annabawa ma Sayyidina Ali ya fi su ba. Mu kuma a aƙidar mu, wanda yake da aƙidar yau da zaka ce aƙidar ka sai na Abubakar ya fi annabawa daraja, to kai arne ne. Ita ce aƙidar Qur'ani. Dan Qur'ani da ya lissafo annabawan 18 sai ya ce wa kullum faddalna alal alamin. Dukkan waɗannan annabawan Allah ya ce mun fifita su akan wa? Akan kowa. Ita ce aqidar ahli sunna, sabanin aqidar Shi'a. To ka duba da kyau ka gani, akwai wanda zaka gansu da rigar sufanci kuma za su yi maka su ahli sunnati ne wal jama'ati, amma kuma zaka iya ji a bakin shi yana ƙoƙarin nuna maka cewa sai na Ali ya fi sai na Abakar daraja. To wannan maganar magana ce ta Shi'a, ba magana ba ce ta ahli sunna. Saboda mun kawo cewa da aka zo yaƙi na biyu a Uhudu, ɗaya daga cikin dalilan da ke nuna cewa daga annabi sai Abubakar sai Umar, ba da aka zo dutsen Uhudu ba, da aka fara yaƙi, aka fara yaƙi, aka samu nasara, matsaloli suka biyo baya. Ai lokacin da Abu Sufyan kafin ya musulunta da ya zo, ba ya ce u'ul Hubal ba, gunkin Hubal ya samu nasara? Tunda sanda ya ta magana ya lissafa afikum Muhammad, manzo Allah ce la tujibu, ku ba shi amsa, ku ƙyale shi. Sai ya ce afikum Ibnu Abi Quhafa, sannan ya ce afikum Ibnu Khattab, wanda wannan ya nuna cewa a tsarin ya san cewa a wajen daraja daga annabi sewa sai Abubakar, daga Abubakar sewa. Shi yasa a lokacin yake lissafin cewa waɗannan inda a ce za a samu sa'a kashe su, to magana ta riga ta ƙare. Ina fata an fahimta. To sai mu tafi mutum na gaba, sai ya ce wa mukhalafatan lima alaihi ahli sunnati mimma hamalahum ala nafihi wa tardihi. Ya saba ma abin da ahli sunna suke kai, wannan yasa aka kore shi. Wallahu a'lam. Sai al-Husayn bin Mansur al-Hallaj al-maqtul sana, wanda har Shehu Sharif Saleh a cikin littafin shi ya faɗa cewa Hallaji yana daga cikin waɗanda suke gulatu, wanda su shi ma Abu Yazid al-Bastami akwai maganganun malamai da yawa akan shi. Al-Husayn bin Mansur al-Hallaj al-maqtul, wanda aka kashe shi shekara 309, zakarahu min ash-shi'ati Ibn an-Nadim, daga cikin wanda suka ambace shi cikin 'yan shi'a akwai Ibn an-Nadim. Wa qala, yake cewa kana yaqulu bil hulul, yana da aqidar cewa Allah subhanahu wata'ala yana sauka. Wa yudhiru madhhab ash-shi'a lil muluki, masu mulki In ya kusance su ya musu tallashi an ci wa madahib as-sufiyyati lil amma, amma ga magarin mutane ya musu mu'amala da rigar sufanci. Wannan ya zo cikin Alfihras Libnun Nadim a shafi na ainihin wato 270. Sai yake cewa wa zakarahu Abu Jafar at-Tusi, shaykh ta'ifa ash-Shi'iyya, shaykh ta'ifa Abu Jafar at-Tusi, wanda ya rasu hijira 460, dimna al-madmumin alladhina da'u al-babiyata, wato yana daga cikin waɗanda ake zargi, waɗanda suka yi da'awar abin da ake ce masa albabiyata ba'da iktifa'i mahdihim, bayan al-Imam al-Mahdi ya boyu, al-maz'um fi sirdab Samarra, wanda suke faɗa cewa ya shiga cikin wani kogo a Samarra. Wa dhakara annahu kana yaqulu lin-nas innahu wakilu sahibi zaman. Shi wannan Al-Husayn bin Mansur sai da ya da'awa cewa shi ma wakilin al-Imam al-Mahdi ne. Ka san damfara haka take, ko kuwa? Har yanzu akwai wannan kogon, yana nan Sirdab. Ka sa da Larabci akan YouTube, za a nuna maka kogon, za a ce maka har yanzu Mahadi yana ciki, ko za a ce maka nan ne inda Mahadi ya zauna, ana zuwa neman tabarruki Mahadi. To shi wannan Husaini bin Mansur al-Hallaj yana cikin wanda suka yi da'awar cewa shi ma wakili ne na al-Imam al-Mahdi. Eh, ko kuwa? Eh, wa innahu rasulul imam wakiluhu, cewa shi ɗan saƙon imam ne kuma shi wakilin imami ne, ko kuwa? Kaga da abin da za a ba imami, tunda wakili ne na imami, kaga sai a yi me? Sai a ba shi. Wa yaqul, wannan ya zo cikin Al-Ghaiba li Abi Jafar at-Tusi, shafi na 247. Wa yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah an al-Hallaji, Ibn Taymiyyah yana faɗa akan Hallaji, lamma dakala Baghdad kanu, yayin da ya shiga Baghdad sun kasance yunaduna alaihi, suna kiran shi, suna ce masa ainihin wato hadha da'il qaramita, wannan yana daga cikin masu da'awar qaramita. Qaramita kuma kowa ya san wasu 'yan Shi'a ne da aka yi matsayata waɗanda suka kawo ma addinin Musulunci cikas. An fahimta yi? Yanzu kwanan nan da muka dawo nake faɗar wasu abubuwa, mutane na ta mamaki. Na ce musu duk abin da ba har da wasu malamai sun faɗa wannan kurakuran. Kana zaune sai ga malami a Najeriya sai ce maka ai wane wane ya a gidan sarautar Saudiya, ai matarsa ba Yahudiya ce. Duk wanda ya faɗa maka wannan ƙarya ne. Yanzu hatta Muhammad bin Salman, sai ga mutum yana zaune sai ce maka wai ai matar Muhammad bin Salman wai ba Yahudiya ce. Ka je ka rubuta a yanzu, Saratu bintu Mashhur ita ce matan Muhammad bin Salman. Dan Allah ka sa yanzu a Google, bincika yanzu. Saratu bintu Mashhur. Saratu bintu Mashhur. To shi wannan Mashhur ɗin da ainihin wato baban Salman da babanta baba ɗaya suke ba. Amma kawai wani sai zauna sai ce ai shi ma Muhammad bin Salman ai matarsa ma bai Yahudiya ce. Zaka ga activity ɗinsa da komai. Duk wanda ya ce maka wani daga cikin gidan 'yan sarauta a Saudiya yana auren wata Yahudiya, ka tambaye shi ka ce ya faɗa maka mai sunanta. Eh? Sannan kun san duk rigiman nan da ake har yanzu, da yadda ake ƙoƙarin sai an ɓata Saudiya idan duniya cewa tana goyon bayan Yahudawa, tana goya ma Isra'ila ba. Babu Saudiya ba ta da ofishin jakadanci na Isra'ila a ƙasarta. Eh? Ba ta da shi ba a ƙasar fa. Amma wasu mutane sun rantse da Allah sai sun ɓata ƙasar, ba don komai ba, saboda galibin ɓatancin da ake wa Saudiya da kuma sai an lalata ƙasar, siyasar duniya ta shiga cikin ma 'yan Shi'a su ne a gaba wajen sai sun lalatawa. Ka gani? In ka sa Saratu bintu Mashhur za ka gani da Larabci, za su turo maka activity ɗinta. A ƙarya ne. Sannan ta fuskar gina, eh? Ka gani? Yaran su biyar. To da ita da shi Salmanin babansu ɗaya, da babanta da baban Salman ɗin babansu ɗaya. Auren zumunci. Haka sai ga malami ya zauna a Najeriya yana ce maka ai wane wane dan gidan sarauta, ai an je an auro Yahudiya ta shigo gidan, daga nan ne Yahudanci kaza ya kaza. Haka ake. Kuma yanzu Idan ka koma, in an samu matsala wajen gina Falastini da dukiya, duk duniya ba ƙasar da take ba Falastina gudunmawa wajen gina garin in an samu matsala kamar Saudiya. Amma za ka ji ba a faɗa. Yanzu kwanan nan da aka zo aka rusa Siriya, da Bashir al-Assad suka zo suka rusa Siriya, suwa yake ba da gudunmawa wajen gina Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa gurin gina Siriya. Kuma suwa suka rusa Siriya? Yan Shi'a ne. Duk bala'in da kake ganin an wa musulmi a Gaza, ana wa Falastinu, an yi wa musulmi ahli sunna irin wannan bala'in ko sama da shi a Siriya. Ka gani? Irin su Amjad Yusuf, Majzara na Tadamun, irin su Atef Najib, kai hatta makaman da dokar duniya ba ta yi da amfani da shi ba, sai da Bashir al-Assad ya amfani da shi akan mutane a Siriya. A zo a samu ƙananan yara da mata a kashe sama da mutum 1,000. A je a samu rami a haƙa, a zuba tayoyi a ramin, a tara mutane, malam, kana gani, ko a ɗaure mai ido, a ce ka taho. Kana tahowa baka san inda kake zuwa ba, sai ka zo bakin ramin a sa bindiga a harbe ka, ka faɗa ramin. Sai da aka gama tara mutane cike da rami, ta ƙasa tayoyi, aka zo aka bankawa rami wuta, sannan aka rifto gini daga sama ya zo rufe mutane. Duk wannan ta'addancin amma ahli sunna a Siriya ba. Amma saboda ahli sunna aka kashe, duniya yanzu bata san me aka yi ba. Da aka rusa garin yanzu, aka yi abin da aka yi ƙarƙashin jagorancin Bashir al-Assad, yanzu wa ke ba da gudunmawa ana gina garin Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa a gina garin. Yanzu kwanan nan abin da ta bayar tsakanin motocin yaƙi da motocin 'yan sanda da na asibiti da na waye, wajen motar 5,000 ta ba Siriya. Amma wannan alherin da ka ga ba za ka taɓa jin shi a duniya mutane na yaɗawa, saboda Saudiya ce. To sai mutane sun yi hankali da abin da suke gani a social media, musamman ma yanzu da aka samu fasaha ta AI. Ana zaune kawai sai wani ya ƙirƙiri labarin ƙarya ya sa wani mutum ya ta motsi yana ta bayani. Kuma wasu gashi daga ƙauye suke, na cikin birnin ma ba kowa ke gane cewa wannan AI ba ne. Wani sai ka mai bayani ka ce wannan fa ba mutum ba ne, wani ne fa sunansa AI ba. Ka gani? To kaga sai yake cewa wa amma sufiya. Kaga wannan cikin Sharhul Aqidatul Asfahaniya, shafi na 84. Wa amma sufiya fa innahum yadhkurunahu, suna ambatarsa, fi kutubihim wa mu'allafatihim, a cikin littattafansu da wallafe-wallafansu. Wa yaquddunahu, suna ƙirga shi, min a'lamis sufi tasawuf, daga cikin manya-manyan sufayen da mimman yuktada bihim, wanda ake koyi da su, fi ma'arifihim wa isharatihim wa ahwalihim, a cikin ilimin su na ma'arifa da isharori da ahwal. Wa ya'tabirunahu shahid al-mahabbati al-ilahiyya, suna lura da shi a matsayin wato shahidi a wajen san Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'tabiruna, suna lura da qatlahu, kisan da aka yi masa, shahadatan wa karama, shahada ne, karama ne. Su malaman zamanin sun ce maganganun da Hallaji yayi zindiki ne, arne ne. Ina da diwanin shi. In ka ga maganganun, sun ce zindiki ne, arne ne. Babu mutumin da zai wannan maganganun face sai mutumin da ya kafurta da Allah da manzon Allah da ranar lahira. Amma akwai daga cikin su da suke ganin a'a, wannan kisan da aka mai shahada ya kuma karama ne. Kullu dalika im'anan minhum, wannan duka dan zarfafawa a cikin su, fi mukhalafati ulama'i ahli sunnati wal jama'a, wajen saba wa malaman sunna, wa qalban lil haqa'iq at-tarikhiyya, da kuma juya abubuwa na tarihi, wa tazyifan lil haqqi wa tashwihi, da kuma ɓata gaskiya da ya matsa gaskiya din, wa tarwijan li bid'ihim wa munkaratihim, da ƙawata bid'o'insu da abin da yake abin ki. Fal Hallaj, shi Hallaj, mimman ajma'a ulama'i asrihi, yana cikin wanda malaman zamanin su suka yi ijma'i, min ahli al-haqq wal fadli, ma abuta falala da gaskiya, ala kufrihi wa zandaqatihi, akan cewa kafiri ne, zindiki ne. Wa fitau, suka ba da fatawa jami'an gabaki dai, bi qatlihi, cewa a kashe shi. Wa fi wa bilad khaladin, ba tare da jin nauyi ba, wala haya'in ko kunya. Ma zalu yatabakauna alaihi, amma ba su gushe ba suna kuka akan shi. Wa yatabiruna qatlahu wa salbahu jarimatan azima. Akwai wanda suke ganin cewa kashe shi da tsire shi da aka yi aka rataye shi Suna ganin jarima aka yi babba. Wa gayatu ma yadhkuruhu man baqiya wato fihi ba'dul haya'i wal khajal minhum. Ƙarshen abin da zaka iya faɗa wanda kunya ta rage tattare da su shine an ya kula fihi, kace innan nasa qad ikhtalafu fi amrihi, mutane sun yi saɓani a cikin al'amarinsa. Fa minhum, daga cikin su, man kaffarahu, akwai wanda ya kafarta shi. Wa minhum, daga cikin su, man addahu waliyan, akwai wanda yake ganin cewa waliyi ne. Kaga wa'anda suke da wa'anda fi wa gayatu ma yadhkuruhu man baqiya fihi ba'd al-haya'i wal khajal, wanda suke dan jin nauyi, suke dan jin kunya, shune in kana magana sai ce to Hallaji dai an yi saɓani, wasu na ganin cewa wasu malamai sun kafarta shi, wasu kuma a'a, suna ganin duk da haka waliyin Allah ne, maganganun da ya ba a fahimce shi ba ne. An fahimta yi. Sun mawusawwigu maqalatihi fil kufr wa zandaqa. Daga nan sai ga mutum yana ƙoƙarin sai ya halatta maka maganganun da yayi na kafirci da zindiƙanci, sai ya koro su yana ƙoƙarin ba su tawili, a daidai lokacin da malaman zamanin shi sun haɗu sun tabbatar da cewa Hallajun nan zindiki ne. To kuma ku duba da kyau ku gani, da malam ya zo nan tarjamar Hallaju, ai za ku ga cewa shine malamin da ya ɗauka a yi magana a kansa mafi yawa, mafi yawa a kan shi, saboda matsalar Hallaju. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, daga nan inda malam ya tsaya ce ya qulul qadi wa ajma'a fuqaha Baghdad ayyamal muqtadir ala qatl Hallaji. Kaga ya ce malamai na fiqhu sun yi ijma'i a Baghdad da kwanakin al-Muqtadir akan kashe Hallaju da kuma tsire shi saboda da'awar allantaka da cewa kuma Allah yana sauka a haɗe da bawa da Allah a zama da abu ɗaya. To wannan kaga ba gidan da babu Ashafa a nan ƙasan. To ga fatawan mai alƙadi yadda ya faɗa a kansa. Kuma maganan nan abun mamaki, yadda malam ya kawo reference a nan fa tana cikin Ashifa fa. Amma tare da haka zan kawo muku guraren da Shehu Ibrahim Inyas a cikin tafsirin shi yake itibari da Hallaju a matsayin mutumin kirki, har ma yana kafa hujja da shi a daidai lokacin da Malam Sharif Saleh ke ganin Hallajin nan yana daga cikin waɗanda suke gulatu ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai mutane da ya zama wajibi mu musu ta'aziyya. Ko da na tafi a ranar Arfa, akwai Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, wanda muke karatun Ashifa ranar Laraba a masallacinsa. To kwatsam ina cin sai muka samu labarin bayan doguwar jinya da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila ya fama da ita, Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa iya wahalar kenan. Duk abin da ya yi aiki na mai kyau a rayuwarsa Allah ya karɓa, na kurakurai kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Akwai lawan protocol shi ma, wanda shine protocol zamanin da Muntari yake gwamna a jihar Kaduna, mutumin kirki. Shi ma ina can na samu labarin ya rasu. So muna roƙon Allah ta'ala shi ma ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani ga baki ɗaya da kuma aiki mai kyau. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha. Okay, sai Malam Sadiq Pharmacy. Gaskiya ne, Malam Sadiq Pharmacy ɗan uwa ne. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Kaga na yi shiru, na kasa sanin me ma zan faɗa, saboda ina ganin kafin kwana 2 abin ya faru mun yi magana da Malam Albani akan rashin lafiyarsa da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, da kuma da yin maganan da Malam Albani lokacin shi ma yana Saudiya. Bai wuce kwana 2 ba, kwatsam sai na ji an ce Malam Famasi, Allah maɗaukakin sarki ya yi lokaci ya yi. Ni Malam Famasi yana daga cikin waɗanda hatta iyalai na suna da alaƙa da shi kai tsaye ta hanyar tuntuɓarsa wasu matsaloli, musamman a harkar magani idan wasu abubuwa suka taso. An fahimta yi.
Malam Famasi mutumin kirki ne gaskiya ta fuskar mu'amala idan ka mu'amalance shi. Allah ka sa zaton da muke masa na nagarta, Allah ka sa a gurin Allah ya fi haka. Malam Albani yana faɗa min yana daga cikin ‘yan uwa waɗanda kaso 80% na duk abin da ya samu akan ‘yan uwan shi da abokan da'awa yake ƙarewa. A haka iya rayuwar. Ma'ana da zaran kuɗi sun shigo mai, kawai tuna yake ina wane, ai ya tuna wane sun yi magana yana da nau'in matsala iri kaza, a neme shi a bashi kaza. Haka ya har rayuwar ta ƙare. So su kuma ‘yan uwa na kusa su ji tsoron Allah. Dan yanzu na daga cikin masifar da muke fama da ita. Larabawa na wata magana cewa yana daga cikin mutuwa mafi ɗaci mutuwar ka ta zo ta hannun mutumin da kake tsammanin kare ka ne. Mafi yawancin mutane yanzu cutarwar da ake musu, wallahi ba na nesa ba ne ke cutar da su, na kusa da su. Imma ƴan uwansu ko waɗanda suka shaƙu da kai a jikinka, waɗanda ka aminta da su, don za a fara cutar da kai ta hannunsu, za ka fara me za ka fara cuta. Da wannan ranar da take zuwa ma kowa, akwai ran da kana ba da labarin mutuwar wani kana mai kuka, kana cewa a mai addu'a. Akwai ran da kai za a yi ma wannan, ba kai za ka yi ma wani ba. Kuma wannan Allah zai zama shaida. Yadda yanzu muke cewa Allah ya ji kan wani, mu ma mun tabbatar akwai ranar da za ta zo sai da a ce Allah ya ji kan mu kawai. Wannan Allah ya rubuta wato tsari ne da ba wani ɗan adam da ya sai kauce masa. To ka yi ƙoƙari yadda Ibnu Duraidu yake cewa wato a ɗan adam malmar'u, wato mutum bai kasance ba face a fakun hadisan hasanan liman wa'a. Yi ƙoƙari ka zama abun fira mai kyau inda za su kiyaye tarihinka bayan baka. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Jinyar da ɗan uwa Malam Fama su yi fama da ita, Allah ka sa ta a mizanin aikinsa mai kyau. Allah ka ɗaga darajarsa da shi duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wannan ko muka kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.